Zazzafan martani a dangane da kalaman Idris Madaki, shahararren ɗan ta'addan da ya gagari ƙasar Nijar a yanzu. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, sai ku fara biyo mu da subscribers haɗe da ƙara mana danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Shahararren ɗan ta'adda Idris Madaki, ma'ana dai ɗan jihar Nijar ɗan kuma ƙasar Nijar, wanda yake haifaffen cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka ya yi wa gwamnatin sojan ƙasar Nijar ɗin tawaye akan cewa shi baya tare da juyin mulkin da aka yi a ƙasar Nijar, wanda asali dai shi kansa Idris Madakin ya kasance ɗan ƙasa ne kamar kowa, wanda har ya kai ya kawo ga yana abubuwa irin na social media, wanda a daga bisani kuma ya zo ya rikiɗe ya zama shahararren ɗan ta'adda, wanda a yanzu haka ƙasar Nijar ɗin ta ke jin haushinsa, haka zalika take so ta jawo shi jika domin ya daina wannan ta'addanci. Sai dai fashi ya bayyana ba manufar 'yan ta'adda irin waɗanda suka kasance 'yan ta'adda yake bi ba, shi yana ta'addancinsa ne a bisa waɗansu dalilai. Idan har an san da cewa za a saki mai girma Bazoum daga irin ɗaurin da aka yi masa a yanzu haka aka tsare shi waje ɗaya, idan kuma an tabbatar da cewa za a tabbatar an sauka an sauke gwamnatin soji a cikin ƙasar Nijar ɗin, to shi babu abin da zai sa ya ci gaba da yin ta'addanci. Sai dai waɗannan ƙudurruka duk da Madakin ya bayyana ƙudurruka ne irin waɗanda ba lalle ba ne a gwamnatin sojan mulkin Nijar ɗin ta aiwatar da su, ma'ana dai gwamnatin Abdulrahman Tchiani ta aminta da su. Hakan ya sa yanzu haka irin su Malam Hassan suka fito suna maiwa da Idris Madaki martani, haɗe da kiransa da jahili wanda bai san komai ba, tare da jawo mai ayoyin Alkur'ani ta inda aka haramta ta'addanci da kuma sa 'yan ƙasa a ruɗani. Wanda kuma bayan da aka kai waɗansu ziyara ne a dangane da sansanin 'yan ta'addan na su Idris Madaki tare da neman sulhu da ake yi tsakaninsa da gwamnatin ƙasar Nijar ɗin. Daga nan ne za mu iya cewa an haifi baya ba zani. Daga nan Idris Madaki ya bayyana ra'ayoyin da suka sha bamban da ƙudurin da ita kanta gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin za ta iya ɗauka a matsayin mafita ko kuma ta ɗauka a matsayin abin da za ta iya aiwatar mai kamar yadda ya buƙata. Lalle a yanzu haka akwai babbar matsala a dangane da tafiyar gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin ta yadda 'yan ta'addan suke nema su zama barazana, wanda aka tabbatar da cewa babu abin da za a iya masa a yanzu haka. Malam Hassan kuma ya daɗa jinjinawa sojojin Nijar ɗin haɗe da bayyana cewa yana tare da dukkanin abin da Tchiani ya ambata kuma ya zartar da hukunci a cikin ƙasar Nijar ɗin. Don haka duk abin da Idris Madaki zai buƙata kada a sake a yi masa, har ma ba a yi wa ɗan ƙasa na gari ba sai wanda ya ɗau bindiga. To in haka ne an ce kenan kowa ya je ya ɗau bindiga ya abin da ya ga dama a cikin ƙasar Nijar ɗin. To hakan ba zai taɓa yiwuwa ba kuma hakan ba za ta faru ba. Idris Madaki ya rubuta wannan ya ajiye, sai kuma an yaƙi sai an ga bayansa. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka dai wannan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da shahararren ɗan ta'addan ƙasar Nijar ɗin wanda aka maiwa da zazzafin martani a yau. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kama ku labaran.